Mansur Ahmad ya faro da cewa zuwa ga Sarkin Dutse Nuhu Muhammad Sanusi, shekara ɗaya da rasuwar mai martaba. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ji kan sarki, Allah ya yafe kurakuran sarki, Allah ya gafarta wa sarki, Allah ya ƙara lulluɓe sarki daga mammiyar rahamarsa, Allah ya jaddada rahama a kabarin sarki da na iyayensa, da namu da na dukkan al'ummar da suka rigaye mu gidan gaskiya, amin. Muna kyautata wa Ubangiji zaton cewar ya sada shi da rahamarsa, kuma masoyinsa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bakuncinsa bisa hidima da ya yi wa al'umma, da maganganu masu daɗi da aka yi a kansa bayan rasuwarsa, da irin alherinsa da ake ta bayyanawa har kwanan gobe. Mai martaba sarki bayan ya tafi an yi alhini matuƙar gaske, an shiga zulumi, an yi jimami tare da zubar da hawaye mai yawa na rabuwa da shi, da tuna adalci da ya shimfiɗa da haba-haba da mutunta al'umma, da sakin fuska da magana mai daɗi da kyauta da alkhairai marasa iyaka, da musuluntar da bayan Allah, sannan da zakka da yake tattarawa tare da rabawa ga mabukata. Allah ya ji kan sarki. A lokacin da aka sanar da rasuwarsa an yi maganganu masu daɗi a kansa daga kowane janibi da rukunin al'umma da ke sassan ƙasar nan, tun daga kan shugaban ƙasa, ministoci, gwamnoni, ma'aikatan gwamnati, malaman addini, 'yan ƙungiyoyi, matasa, mata da sauran jama'a. Amininsa Alhaji Atiku Abubakar da abokinsa Alhaji Sule Lamido da ƙaninsa Sanata Kashim Shettima da ɗansa Badaru Abubakar da ɗansa Aminu Waziri Tambuwal da ɗansa Ibrahim Saminu Turaki su ne suka jagoranci tawagogi masu ƙarfi wajen yi masa sallah da binne gawarsa, kuma su ne suka fara shawarar cewar abu mai muhimmanci shine a cikin 'ya'yansa wani ya gaje shi domin samun sauƙi, maslaha da kuma lafiyar sauran sarakunan Jigawa, cewar kowa ya rasu ɗansa ne yake gadansa. Ranar 5 ga watan Fabrairun shekarar 2023, gwamnatin Jigawa ta ba da sanarwar cewa ta amince da naɗin ɗansa Alhaji Hamim Nuhu Muhammad Sanusi a matsayin wanda zai zama sabon sarkin Dutse. Kuma bayan sanarwar gari ya zama kowa yanayinsa ya canza zuwa gida biyu, ɗaya na jimamin rabuwa da shi, ɗaya na murnar ɗansa ne ya gaje shi. Ikon Allah. Fitowar sanarwar ta yi wa al'umma daɗi domin a mu'amala da kowa ya yi da shi daga kusa ko daga nesa an kalle shi mutum mai siffa da kama irin ta mahaifinsa a kowace fuska, sai dai kurum fuska guda biyu, ɗaya ta daɗewarsa akan mulki da gogewar da ya samu, ɗaya kuma na shekarunsa a duniya, wanda shi ma aka ce in ya numfasa sosai a gadon mulkin zai zama kamar shi ne sak. Bayan an naɗa shi an yi biki na ƙasaita domin ba shi sanda. Dukkan sarakunan ƙasar nan sun taru a Dutse domin taya shi murnar wannan rana. Ranar an zubar da hawaye mai yawan gaske kuma an yi murna mara misaltuwa. Sannan a hankali kowa ya yi masa mubaya'a, kuma fada ta ɗauki saiti da harama aka fara sha'anin mulki. Bayan rasuwarsa gwamnatin tarayya ta yi masa karramawa guda biyu wadda ba kowa ake yi wa irinta ba, domin an saka wa filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Dutse wanda abokinsa Dr. Sule Lamido ya gina kuma ya nuna zai saka sunansa, amma aka ce a saka Dutse International Airport. Yanzu ya zama sunansa ne da shi, Nuhu Muhammad Sanusi International Airport. An ba wa magajinsa lambar girmamawa ta ƙasa mai daraja ta uku wadda sai shugaban majalisar dattawa ta ƙasa ko na tarayya aka fi bawa ita, sai kuma kaɗan daga cikin sarakunan ƙasar nan da 'yan kishin ƙasa, wato CFR, wato Commander of the Federal Republic, ita ce wadda a yanzu duk jihar Jigawa babu mai irinta sai shi kaɗai. Ya ziyarci abokanansa da 'yan uwansa sarakuna, ya yi rangadi a gundumomin hakimai da suke wannan yanki, ya yi kira da abu Allah da manzansa, a bi iyaye, a bi shugabanni, a ba shi haɗin kai da shawarwari, a ba wa gwamnati haɗin kai, a zauna lafiya da juna, a taimaki juna, sannan a yi noma da kiwo kuma a bayar da zakka. Ana yawan ganinsa da sakin fuska, san mutane irin nasa, ana ganinsa da tausayi da ƙoƙarin girmama na gaba da shi. Ba a ji kansa da kowa ba har yanzu, bai shiga sharafin da ba nasa ba, bai yi wa gwamnati katsalandan ba, ya ja bakinsa ya yi shiru, sai abin da ya shafi mulkinsa da zaman lafiyar al'ummarsa yake ta yi tun da aka naɗa shi. Ina ƙara roƙon Allah ya yalwata kabarinsa, ya jaddada rahama a kabarinsa da na iyayenmu da na dukkan musulmi, ya haɗa mu da shi a aljanna maɗaukakiya. Allah ya taimaki Sarki Hamim, ya ja zamaninsa, ya jibanci lamarinsa, ya ba shi ikon yin abin da ya yi ko sama da abin da mahaifinsa ya yi. Wannan shine ƙarshen abin da marubuci Mansur Ahmad Hassan ya rubuta a ranar Laraba 31 watan Janairu na shekarar 2024.